Shiri ta dinga shigen ka. Wani za ka ga ya ɗora ma kansa a matsayin shine annabin zamaninsa. Kowane abu sai ya yi tsokaci a kai. Akan me? Akan me? Duk abin da Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da hannunka a ciki, to kada ka yadda kuma kai da kanka kai bakinka a ciki. In magana ba ta zamto dole ba ne ba, kar ka tsoma bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yanzu ɗau ana magana a Quranic festival, ba magana cewa daidai ne a yi ko kuma ba daidai ne me kar a yi ba. Ina da nawa fahimtar, amma ba zan faɗa ba tunda ba zai shafi wani addinin ku ba. Na kuna jira na ku tambaye ni, ai ga wata malami ba san komai ba. Abinda na sani kawai shi zan faɗa, abinda ba sani ba. Amma dai ni abin da ya fi damuna shi ne da aka mai da abin kamar yanzu shine ƙadiyar sunna da bid'a. Hankalin kowa ya tashi, har ma ya zamto cewa ɗan kan wannan abun wani ya fito yana cin zarafin shugabanninsa gaba ɗaya ya bid'antar da su. Ba ya laji ba haka. Laifin malamai ne, laifin su ne. To yanzu malam ni ina karatu a to idan ai ba bai kamata mu tattauna ba. Ni dai abin da nake cewa ba abu ne wanda yake a fahimta ta, wanda tsoma bakin da ake ta yi da surutun da ake ta yi duk ba bukatarsa, ba bukatarsa. In ɗaya ce ba daidai ba ne ba, ɗaya nasiha ɗaya biyu uku an yi shi kenan, kowa ma ya ji. Amma kuma kowa ake sai ya yi magana, kowa sai ya ji shi, an ji shi akan wani abu, kowa ba ya san gaskiya. Saboda haka da ka faɗa wa mutane ka ji sun yi shiru, ashe magana ta shiga mai, sai ka ke kuma ka mutunta su, ba kuma ka ci gaba da tozarta su da wulaƙanta su. Wannan shine sunansa ta'ayyir, sunan wulaƙantawa mana. Ba a haka, saboda in ka zubar da mutuncin shugabanka gaba ɗaya, akwai kuma wanda zaka buƙace shi. Ba a zubar da mutuncin shugaba sai akwai wanda zaka buƙace shi. Mu kiyaye irin waɗannan abubuwan, mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ni dai ce ko mutumin ƙauye ne, abubuwa da yawa za ga na san su haƙiƙanin sani, na ma san komai da yawa, musamman wasu abubuwa na siyasar zamantakewan al'ummar Najeriya na musulmi, ɓangaren musulmai. Amma in ka ji yadda wasu suke haƙiƙancewa, mafiya yawa suna magana akan me? Akan har wani abun ma mutum yana tsoron baya jin karsashin ya yi magana a kai, saboda yadda aka ɓata abu, yadda an riga an ɓata hanyar magana a kai. Yanzu me za mu ce mu taya a ci zarafin shugabanmu? Akwai wani abu mutumin da za mu iya ɗaga waya mu gaya masa? Da yawa daga cikin mu duk wanda abin ya shafa, ni ba wanda ban sani ba, duk yan kwamitin wallahi ba wanda ban san sunansa ba. Kuma individually na yi iya abin da zan yi ni da su, ba ne ba da yawa daga cikin mutane sun yi. To kuma a fito a gaya maka cewa kaza, kai me za ka amfana? Sunanta kawai wulaƙanta mutane, tozarta mutane. Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Kun gani abin da muke kira zuwa gare shi shine yin addini irin na manzon Allah.
Kowane malami kuma yana shi ma sai an ji shi. Shi ma sai an ji shi. Ya yi bayani da shi.
Allah shi taimake mu. قال حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا هشام يعني بن سعد عن زيد عن عطاء بن يسار عن زيد بن خالد الجهني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فأحسن وضوءه ثم صلى ركعتين لا يسهو فيهما غفر له ما تقدم من ذنبه. أحمد بن محمد بن حنبل دقى عبد الملك بن عمرو daga Hisham ibn Sa'ad daga Zaid daga Ata ibn Yasar radiyallahu ta'ala an Zaid ibn Khalid al-Juhani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce: man tawadda, duk wanda ya alwala, fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alwalarsa, thumma salla rak'atayn, yayi sallah raka'a biyu, la yashu fihima, bai yi rafkanwa a cikin su ba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. A nan gurin abin da za mu tsinta na hukunci shine ashe rafkanuwa a sallah.
Yana rage wa sallah farashi. Rafkanuwa a sallah yana rage wa sallah, domin shi rafkanuwa baya taɓa samun mutum sai wani abu ya gifta masa a zuciyarsa. Wannan giftawar shine zai wanda kuma shi ɗan adam za ka iya tsara wato kanka daga giftawar shi ɗan ta hanyoyi da yawa. Na farko, ta hanyoyin yin zikiri a kowace gabar da ake cikin sallah, domin kowace sallah tana cikin a cikinta akwai zikiri. In kuwa kana yin zikiri yadda ya kamata, to bawan Allah, babu yanda za a yi wani abu ya kutsa maka zikirin, domin shi karan kansa bulala yake yi wa shedan da baya iya barin shedan din ya dan kana masa zikiri yana ƙara motsewa. Shi yasa Allah ce wa min sharri waswasi al-khannas. Ga shi ne yake jefa waswasi, amma kuma al-khannas yana motsewa saboda idan aka yi zikiri. In kana zikiri, ai zikiri magana ne. Bayan da za a yi a lokaci guda kana maganar kuma kana tunani. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna wa ja'ala adiyakum abna'akum. Allah bai taɓa sanya wani ɗan adam ya zanto cewa yana da zuciya guda biyu ba. Kuma ka duba ka gani, duk lokacin da kaga an samu wannan abin, to ba zikiri aka dakata. Komai talauci, komai damuwa, inda za ka yi zikirin a lokacin, to insha Allah wasu wasu ba zai zo maka ba. Amma sallar ta yi kuma an samu ladan jam'i, sai dai kawai sallar da aka yi ta ba a waswasi, to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, mu riƙi sallah. Wallahi babu wani abu da ke da wato saurin gyara mutum da sa shi ya zamto nagartacce kamar sallah. Dan kana dan agaji kaɗai ba zai sa ka gyara kanka ba, amma dai aikin alheri ne. Amma sallah kana ballaci gashi kana agaji kuma ga sallah za ka yi a natse. Shi yasa ni nakan rasa waɗanda wai ana sallah su kuma suna tsaye. Da kai da baka da bindiga, in ka duba mai zaka tare malam, ba mu da abin da yake mana sallan nan. Ni wannan yana daga cikin abin da na kasa fahimtar karatun. Ga mata malam, ana sallah kai sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in ka zo masallacin mutane ka samu suna yin sallah, alhali kai mai sallah, kai sallah tare da su, sai na kai zanto mai nafila. Hadisin Tirmidhi. Mu fa masu addini ne. Ga mata malam, yanda muke kallon abubuwa ya sha bamban da yanda 'yan duniya suke kallo. Mu mun yi imani cewa in ma tsaro ne kawai, dabaru na duniya ba zai iya baka tsaron da Allah bai baka ba. Allah ce falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Shi ya kawo tsaron, shi kuma ya ce ya kawo koshi, shi kuma ya ce kuma tunda hakan ya samu ayi masa bauta. Na'am, in ma dai kwanda a ce wani abu, in akwai abubuwa sun canja ko abubuwa suka yi tsamari kamar lokacin da aka yi abin ɗin Boko Haram, hankali zai kama a bawa jama'a gaba ɗaya kariya, hankali zai kama. Amma haka kawai dan dai wai kai odilan wani malami ne, a tsayuwa a bayan malamin ma fa ba daidai ba ne. Dan manzo Allah sallama ke cewa man ahabba an yatamassala lahu an-nasu qiyaman falyatabawwa maqadahu minan nar. Dukkan mutumin da yake so jama'a su dinga tsaya masa kaigege a tsaye, to ya tanada wa kansa gurin zama a wuta. Hadisi ne ingantacce, Malam Albani ya inganta shi. Saboda haka ya kamata mu dinga kulawa ƙwarai da gaske, kada mu kama da zallan yan duniya, domin mu irin namu agajin ba makwafin na yan sanda ba ne ba, ba haka ba? Mu ba makwafin soja ba ne ba. Mu akwai ikhlasi, akwai samun lada a ciki. Su waɗancan kuma albashi suke nema. Wa ake ba ma albashi a ɗan agaji? Yau fa sai da su haƙuri ta kansa na biyo dama karatu kenan. Amma wannan ba suka ne gare su ba, ko aikin su aikin banza ba ne ba, ko a gansu a matsayin mutanen mai banza ba ne ba, ko da wasa. Domin wani ɓangare ne da ke tare mana harkar musulunci. Amma sun muke gaba ɗaya mu gudu tare mu Tsira tare. In akwai wani abu na musamman, to yuhdathu lin nasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Idan kiɗa ya canja, dole rawa ma ta canja. Amma dai ana zaune lafiya gaskiya. Haka kawai ka tsaya kan malami, kai ba bindiga ba, kawai saboda ana odila na tsayawa akan shugaban ƙasa ko gwamna, haka ku gani tunda mai uniform suna tsayawa, wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Kowa sani, kowa san ba daidai ba ne ba. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن جبير بن نفير الحضرمي عن عقبة بن عامر الجهني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين يقبل بقلبه ووجهه عليهما إلا وجبت له الجنة. عثمان بن أبي شيبة shine malamin Abu Dawud a wannan hadisi, sahabin kuma Uqba ibn Amir Juhani, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min ahadin, babu wani mutumin da ya tawadda'u, zai yi alwala, fa yuhsin wudu'a, aji da kyau, a kyautata alwala. A dukkan sallar da aka yi ta da kyautatacciyar alwala ta fi lada sama da wacce aka yi ta da alwalar take mai biri-biri ko kuma wacce take cike da waƙwange ko lam'a a ciki. Wa yusalli raka'atayn, ya salla raka'a biyu, yuqbilu bi qalbihi wa wajhihi alaihima, idan to cewa da zuciyarsa da fuskarsa duka kana gani sun nufaci mai sallar ne. Yanzu yadda yanzu gwada muku sallar baba ɗazu, bai san muna ganin sa ba, ba sai ka tambaya ba, kana ganin wannan sallar ka san cewa da zuciyar da fuskar duka an fuskantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kana ganin ana sallah ana haka haka ne, ko wani sallah wani haka ana dan exercise mu yasa ga to wannan. Kaga wannan ba daidai ba ne. A gaban Allah subhanahu wa ta'ala muke. Illa wajabat lahu aljanna, sai aljanna ta wajaba masa. Wato irin waɗannan abubuwan zaka ce wani irin bonus ne musulunci ke da shi. Kowane abu sai ka ji an ce kawai aljanna, aljanna, aljanna. Gaskiya ne, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Haƙiƙa aljanna ta wajaba masa, amma yanda matar ke kada ƙanin mijin shine wane ne ke iya yin sallan haka? Kana Allahu akbar sai tuno maka gida, tuno maka wahalar rayuwa, tuno maka masara. Haka ne? Tun kafin ka ajiye dama kana alhamdulillah, kana yin shiru wani abu na giftawa. Shi yasa maganin karatu ko a sallar ɓoye ne, in kana karatu baka so har shaidan ya sa maka waswasi, to a ɓoye ma ka ringa karatu kamar kana karatu a me? A bayyane. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Gurin madda kai madda, gurin shadda kai shadda, gunna kai gunna, izhari kai izhari, ikhfa'i. Amma sai ga wani ana in aka ce karatu a ɓoye ne, ana Allahu akbar daga yu ya tafi. Irin wannan kamar kana tallatawa kanka cewa abin da kake yi a bayyane ba kuma shi kake yi a me? A ɓoye ba. Kuma wato rai in ta saba da abu, rai in ta saba da abu, wato yakan zamto mata mai sauƙi. Yanzu ni unguwar da nake da ni da limaman da muke sallah mun riga mun saba mutane, ko ba ni ba ne ba haka masu sauran samari suke yi, sai a karanta rabin izu a sallah asubahi. Sai wani mutum yake ce mun da ya je wani gari sai ji kamar ba sallah ba, sai ya riga ya saba. Ba fa ni nake yin rabin izun ba, ina gaya muku masallacin da muke sallah ne. Kun fahimta? Sai ga wani lokaci za ka ji kamar yara ne, amma in ka je wani har an saba, hankalin kowa a kwance, ba ma a ƙorafi. Amma suka yi sallah asubahi, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar. Kuma bar ku ji, wato shedan mugu ne. Yanzu ku duba yan bidiya, galibi sallar su bulbulce, sai ya ga babban malami in zai sallah ka game a ba nutsuwa, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman, Allahu akbar. Kuma bayan an gama sallar a 'yan mintuna 2, sai kuma ɗaya koma gefe a ɗauko kuma tarbi a yi ɗauki tsawon awa ɗaya da zikiri. Kuma zikirin wanda ke ba Allah ne saukar da shi ba. Shi mugu ke da malam. Shi da Allah inna shi ke sa kai wahalar banza, ka samu zunubi kuma hana ka samun lada. Domin a hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Shi saka da kiran da muke yi cewa abu sunnar manzo Allah ba shine a yi giwa ba.